Saƙona zuwa ga Malam Nasir Ahmad El Rufa'i da kuma 'yan Shi'a na jihar Kaduna da Najeriya gabaki ɗaya da ma duniya gabaki ɗaya. Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, a haƙiƙanin gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu gaya muku, ya ce ballighu anni walau ayatan, ku isar da saƙo daga gare ni ko da aya ɗaya ce, in ji manzon Allah. To saƙon annabi ne za mu isar zuwa gare ku, ya ku gwamnatin Najeriya. Ku sani ku musulmai ne, kuma shi musulmi duk inda yake ya kamata dukkan ɗan adam ko ba musulmi ba ya zama ya kuɓuta daga gare shi mutuncin shi, addinin shi, sannan kuma ransa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa khairul muslimina man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Mafi alkhairin musulmi, musulmi na kirki shine musulmin da musulmai suka kuɓuta min lisanihi, daga bakin shi baya zagin su, baya ci musu mutunci, wa yadihi baya sa hannu ya yaƙe su ya kashe su. To duk wanda ya zama yana da hannu a zubar da jinin musulmi ko cutar da musulmi, to lallai ilalla baya cikin mafi alkhairin musulmai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa la iraqatu dami imri'in muslimin ahwanu inda Allahi min zawali dunya wa ma fiha. Annabi sallallahu alaihi ya ce wallahi da a zubar da jinin musulmi mumini guda ɗaya shi yafi sauƙi a wurin Allah da duniya da abin da ke cikin duniya ta gushe, ya zama babu ita, ta lalace. Jinin musulmi ya fi duniya da abin da ke cikin duniya. Wannan abu da ya faru jiya, fitowar 'yan Shi'a su yi zanga-zanga akan abin da ya shafi a ba malaminsu Malam Ibrahim Zakzaky dama a sakan mai fasfot ɗin shi ya fita wata ƙasa don neman lafiya. To abin da aka yi ma 'yan Shi'a a jihar Kaduna ba kyauta musu ba. Na farko, 'yan Shi'a dai 'yan Najeriya ne. Na biyu kuma musulmai ne. Na uku kuma tsarin constitution Najeriya ya yadda idan aka yi maka wani abu na adalci ka fito ka yi zanga-zanga na lamana. Waɗannan bayan Allah ba makami suka ɗauka ba, ba bindiga suka ɗauka ba, ba sanduna suka ɗauka ba, ba takuba suka ɗauka ba. Sun fito suna zanga-zanga na lamana akan cewa a ba malamin su dama a saka mai fasfot ɗin shi domin ya fita wata ƙasa ya je ya nema ainihin magani, ba shi da lafiya. Aka sanya waɗansu daga cikin matakan tsaro suka ainihin hahharba yara, aƙalla yara guda shida, aka sa bindiga aka harbe su. To tambayan da nake gare ka Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, wani hukunci ne ya ce kawai idan mutum ya fito zanga-zanga a Najeriya a constitution, zanga-zanga kuma na lamana, ba zanga-zanga na ainihin tada tarzoma ko rigima ba, a ɗauko bindiga a kashe mutum? Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, mu ji tsoron Allah. Bayan duniyar nan fa akwai lahira. Inna rabbaka labil mirsad. Lalle ubangijinka yana madakata. Kar ka manta sati 2 da ta wuce baya an yi zaɓe fa, yadda ka fitar da ɗan ɗanka Malam Bello, Bello Ahmad El Rufa'i, wanda ya fito takara na House of Representative kuma muka zaɓe shi, ya ci zaɓen nan, kana murna kana jin daɗi. To kada ka manta fa Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, wannan yaron naka Bello yanda yake a matsayin ɗa a wurinka, haka ‘'ya'yayen wanda aka kashe su ma ‘'ya'yaye ne a wurin iyayensu. Rai bai fi rai ba fa. Yadda kake son ɗanka Bello El Rufa'i, haka waɗanda aka kashe musu ‘'ya'ya suke son ‘'ya'yayensu. Yaya za ka ji yanzu Malam a Nasiru El Rufa'i a ce wannan yaron naka Bello wani ya zo ya samu makami ya buga mai a ƙirji ya kashe shi, ko kuma wani ya zo ya samu bindiga ya harbe shi ya kashe shi, ya za ka ji? Idan abin akwai raɗaɗi, idan abin akwai zafi, to haka iyayen ‘'ya'yayen nan da aka kashe su ma haka suke jin raɗaɗi in an kashe musu ‘'ya'ya. Bai kamata ba Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, yadda kuke tunkaran zaɓe da za a yi gobe a garin Kaduna, duk abin da zai kawo salama da zaman lafiya abin da ya kamata a yi kenan. 'Yan sandan nan da mobile police ɗin nan da sojojin nan duk gabaki ɗaya a ƙarƙashin ka suke. Dukkan mu ɗin yanzu muna garin ka ne, ƙarƙashin ka muke, domin kai ne shugaba. Ya kamata shugaba ya zama mai adalci, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. 'Yan Shi'a da Kiristoci Da 'yan ɗariƙa da 'yan izala, dukkanmu 'yan Najeriya ne, kowa an ba shi dama ya yi addininsa. Babu tsangwama. Idan mutum ya zo ya ce gunki zai bauta ma, kar ka hantare shi, abin da ka sani ne. Idan mutum ya ce rana zai bauta ma, kada ka hantare shi. Idan mutum ya ce ainihin ƙadangare zai bauta ma, kar ka hantare shi, ka bar shi addininsa. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Allah ya ce ku riƙe addinin ku, mu ma mu riƙe namu. Wannan tashin tashina da tashin hankali wallahi ba komai ya kawo ba, rigingimu ne wanda ya samo asali tun daga sama tsakanin Saudiya da Iran, wanda alhamdulillah a cikin kwanakin nan ma duk wannan abu zai zo ƙarshe insha Allah, domin waqad tamma fatihi inda mahadi wa qad anat jami'u rijalil gaibi tahta qada'i. Wanda ina mai tabbatar muku da cewa duniya da musulunci an kusan haɗewa, domin ƙarshen zamani sai ya zama kalmar la ilaha illallah ta zo ta dunƙule. To gashi inda aka samo ɓarakan, Allah ne na nema ma ya ɗinke ɓarakan, shine daga Saudiya, matsalar rikici tsakanin Saudiya da Iran, wanda a cikin wannan satin ma an fara samun yarjejeniya na zaman lafiya da haɗin kai tsakanin ƙasar Saudiya da ƙasar Iran. Wanda duk wannan fitintunin da ake nuna ma duniya 'yan Shi'a kamar ba musulmai ba ne, daga can ya samo asali. Har aka samu daga nan Najeriya waɗansu daga cikin malamai suke fitowa suke nuna kamar 'yan Shi'a ba musulmai ba ne. To in ba musulmai ba ne, wa ya hana su su yi addinin su? Wani constitution ne ce kar a bar ɗan Shi'a yi addinin sa da har zaka sa makami ka kashe shi, akan wani dalili? To mu sani, ya ku 'yan sandan Najeriya, ya ku mobile police, ya ku sojojin Najeriya, duk da ka kashe wani a Najeriya ka rage ma ƙasar ka yawan population. Duk wata ƙasa da ka ganta a duniya wallahi ta samu ɗaukaka ne da yawan population ɗin al'umma. A ƙaddara cewa Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, cikin mutane shida nan da aka kashe, ba za a rasa ɗaya wanda yake tare da kai ko yake son ka ko yake son ainihin jam'iyyarka da za a yi zaɓen nan ranar sati ya fito ya dangwala maka. To an kashe su. Ƙuri'a ka ƙaruwa ta yi na zaɓen da kake so a yi na gwamna a zaɓa Uba Sani, ko ko raguwa ta yi? Da saboda haka muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna da kuma sauran gwamnatin Najeriya, ku bai 'yan Shi'a su yi addinin su. Addinin nan ba nawa ba ne, ba naka ba ne, iyakan fahimtar su ne. In suna kan daidai, su da Allah. In ma ba sa kan daidai, su da Allah. In ma suna zagin sahabbai, in sun zagi sahabbai za su gamu da Allah. In ma ba sa zagin sahabbai, in sun je wurin Allah za su gamu da Allah. Addinin ba ni ake ma ba. Walau sha'a rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida. Allah ya ce da ubangijinka ya ga dama da ya sa al'umma sun zama gabaki ɗaya. Sai Allah ya ce wala yazalu da mukhtalifina illa man rahima rabbuka. Ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda Allah ya ji sai wanda Allah ya ji kansa. Sai ya ce walizalika khalaqahum. Allah ya ce na halicce su ma dan saɓanin ne. Saɓanin nan ba za a daina ba. Ku bar kowa ya addinin sa. Na dawo gare ku kuma 'yan Shi'a. Ku kuma 'yan Shi'a, wannan wani irin addini ne da kuke yi na ƙauyanci? Wannan wani irin addini ne kuke yi na gidadanci? Wannan wani irin addini ne da kuke yi na rashin fahimta? Ku tattala kawunanku, ku girmama kawunanku. Kun san wannan hali da ake ciki na siyasa, ɗan siyasa ba abin da yake so a rayuwarsa fiye da kujerarsa. Kuna kallon 'yan siyasa nan yadda suke ba mutane, yadda suke ba ainihin 'yan shaye-shaye bindigogi da takubba don tsare mutuncin wannan kujerar da suke nema. Wallahi wasu daga cikin 'yan siyasa sun fi ƙaunar kujerar nan akan Allah da manzon Allah, ko da musulmai ne. Akan wani dalili irin wannan lokacin za ku kama fitowa bacin Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tulqu bi aydikum ila tahluka, ya ku masu imani kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Kun san a irin wannan lokacin, ya ku 'yan Shi'a, in kun fito neman haƙƙinku ba ƙyale ku su yi ba. Me na ku da fitowa? Idan ma kuna nema ku nemi haƙƙinku, yanzu an samu sauƙi a duniya. Dawaitu wa sahaltu tariqal qawm bil Mustafa al-Kanzi, ga social media, har zanga zanga za ku yi a social media. Ko kuma a'a, ku taru a wani wuri wanda ba sai kun shigo cikin gari ba. Ku haɗu ku ɗaga abin zanga-zangan naku, ku ɗauka ku tura a social media, shikenan kun yi shi cikin hikima da falsafa da dabara. Ba sai kun fita kun zo ana rage ku ba. Menene amfanin kuna kan addinin ku ku fita a karkashe ku? Karuwa aka yi a cikin addini ko raguwa aka yi? Tsakaninku da Allah in Shi'a. Na dawo kawunan ku kuma, tsakaninku da Allah.
Yanzu ba a samu ci gaba ba, ga social media, ba za ku iya taruwa a wani wuri wanda ba sai kun shiga cikin gari ba, ku ɗaga ku yi zanga-zangan ku tura ko ina kuma a gani, har ya ma ku fito cikin gari. Idan kun fito zanga-zanga a garin Kaduna, in ba ɗauka aka yi aka tura a social media ba, iyakan garin Kaduna za a gani. Yanzu zanga-zangan da kuka fito, gashi ba mu ni ko ganin zanga-zangan har yanzu ban yi ba a social media, amma gashi kisan da aka yi muku da yaran da aka kashe, ga su nan muna kallo, ga su nan an tura social media. Saboda haka muna kira gare ku, ya ku 'yan Shi'a, ya kamata addini ya zama akwai wayewa a ciki, mu kiyaye kawunan mu. Wa'innan 'yan siyasan da kuke gani sun fi ganin mutuncin darajar addinin su, mulkin su akan addini. Saboda haka muna kira gare ku kuma ku zama masu zaman lafiya, ku zama masu wayewa, ku zama masu kulawa, ku zama masu sanin 'yancin kanku, ku yi addinin ku. Abin da gwamnati ta ce ba ta so, tunda kun san in kun fito ba za ta ƙyale ku ba, ku kiyaye, ku zauna lafiya. To saboda haka wannan takaitaccen nasiha ne da kira ga gwamnatin jihar Kaduna da kuma 'yan Shi'a a duk inda suke a duniya. Sannan ku yi haƙuri, abin da aka yi muku muna ba ku haƙuri. Ku yi haƙuri, abin da aka yi muku muna ba ku haƙuri. Ku yi haƙuri, abin da aka yi muku muna ba ku haƙuri. Ko kuma gwamnatin jihar Kaduna, abin da kuka yi ba ku kyauta ba. 'Yan sanda, sojoji, 'yan sanda, sojoji, civil defense, ku kiyaye. Kar ku manta kuma kuna da rai, kuna da 'ya'ya, kuna da mata. Yawan aka kashe maka ɗanka ƙwara ɗaya, ya zaka ji? Kar ka yi amfani da bindigan da take hannunka, ko kai Kirista ne, ka kashe ɗan uwanka ɗan Najeriya. Dukkan mu 'yan Najeriya ne, an ba mu damar mu irin addinin da muka ga dama. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.